Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a sabon bidiyo na a wannan channel ta Hamras. Ko kun san za ku iya samun dala 67 a cikin wannan mining na Ava Coins? Wannan legit ne, za ku iya samu idan kun yi abin da ya dace. At least idan kuka samu kimanin Ava na kimanin 400,000, za ku iya cire dala 67 ɗin nan. Kimanin na 400,000. To sai ku biyo mu a cikin bidiyon domin nuna muku step by step abin da za ku yi. Amma kafin nuna ma, idan wannan shine farkon zuwan wannan channel ta Hamras, idan baka subscribe ba, ka daure ka latsa mu subscribe, ka bidiyon liking, ai share. Zan ajiye muku link din a ƙasan description na wannan bidiyo din. Zan ajiye muku link din da duk wani mining da ya kamata ku yi. To sannan za ku iya ɗauka ku yi. Sai ku biyo a cikin bidiyon.
Bidiyo zan yi kan abin da ya shafi Avagold, Avagold coin ko Avacoin. Lallai kar a yi a wasa da wannan mining ɗin, 'yan uwa. So na cire 1 gram of gold $65 shekaran jiya. Ina ga mutum ya cire zai iya kaiwa 24 hours ko kuma 40, 72 hours. So kar ka damu, za a tura maka. So lallai na cire. In ka zo nan aka taɓa, yanzu zan iya swapping saboda ina da shi ya kai 400,000. So in ya kai 400,000, za ga nan ya nuna ma ka taɓa shi ya koma gold. So in ya koma gold, a nan zaka ga gold guda ɗaya wanda yake daidai da dala 65. So sai ka zo ka saka Trust Wallet address ɗinka, USDT BEP20, BEP20 kaɗai, ko na Trust Wallet ko na Binance, sai ka sa shi a nan. Amma yi amfani da na Trust Wallet saboda matsalan Binance ɗin nan. So kana sawa a nan, sai ka taɓa withdraw. So bayan wa'annan kwanaki 2 ko 3 za su tura maka kuɗinka. So lallai kar a yi wasa, dan Allah masu wasa da shi su gyara zama su ci gaba da danna abin nan. Kuma mun nuna bot, ba da kaina nake dannawa ba. So ga bot ɗin nan, in zaka kwanta muka ce mutum ya je ya kunna shi. Zaka je Google Play Store kawai ka rubuta auto clicker, zai buɗe maka, sai ka bashi dama haka, ka buɗe shi haka, ka dawo ka buɗe shi haka. Ka ba shi dama haka, sai ka taɓa enable ɗin nan. Shikenan, abin da za ka yi, sai ka buɗe Avacoin ɗinka, ka jawo nan, ka danna shi, sai ka taɓa play. So za ka kwanta ka danna abin nan, a wasu mintuna ko awa ɗaya ya kwashe maka, ba sai ka sha wahala ba. So sannan za a dinga baka 7,500 ne kusan a kullum. Wani lokaci ma suna bayarwa ya fi so ɗaya. So a dinga dannawa. Kuma akwai booster, ko da yake wannan shi sai da kuɗi. So a je a yi da Allah, a je a yi, kar a yi ƙasa a gwiwa. So lallai kun ga na je na yi withdrawing da Binance ɗina. So bari in nuna muku, lallai ya yi dropping, alhamdulillah. So wannan is ko baka kawo kowa ba, a wata ɗaya da rabi za ka samu wannan ƙwaya 4,000, ka yi swapping ɗin shi ya koma dala. Balle kana da ɗan mutum biyu, uku, huɗu, biyar a ƙasanka, a wata ɗaya ka yi cashing wannan dala 65 ɗin. So me ka manta? So kun gani, dala 65, kun gani, dala 64.99. So ɗigo ɗaya ne babu a dala 65. So dan Allah a dage, a je a yi, a je a yi. Kun gani dai proof yawwa. Oga Ibrahim Golden Pie yayi ya cire, Oga MI Hassan yayi ya cire, duk kun ga videos ɗin. Gani ni ma nayi na cire. To me kake jira? Me kake so kuma a gaya maka tabbatar? An gane ko? So wannan shine kawai. Duk wata wannan dala 65 ɗin kusan 80,000 a kuɗin ƙasanka. Salary. Wannan mining ɗin iya shi Allah ya sa ya kai 2050. Ana yi ma kar a sa shi a kasuwa, mu ta yi kawai muna cire kuɗin mu a haka. So suna buyback ne, za su kuna musu mining suna saya, daga baya za su zo su sa shi a kasuwa. Amma mun sani aka zo sawa a kasuwa ba mamaki ya fi haka daraja. So amma me ka manta? Yanzu dai a wata baka yi ko baka sa komi ba, kana samun dala 65, me ka manta? So a yi amfani da wannan daman kawai. Kuɗi a intanet kyauta ne daga Allah bi iznillahi ta'ala, in dai zaka bi abubuwa da mentors suke faɗa mana. So in Allah yadda ba ka rasa kwabbai na kashewa ba. Kana riƙe da waya baka samun ko sile 5 da shi a wannan irin zamanin, gaskiya to baka ma kanka wannan ba adalci ba. An gane ko? Tunda abun nan kyauta ne, ba sisin da kake sawa. So ban ga dalilin da mutum zai ce wai ba zai yi ba ko ya tsaya yana jin kasala. Gashi kana kallo ana cirewa.
Allah ya datar da mu, ya mana muwafaka. Ina mana fata alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.